Fashion boy.
The gifted producer.
Let's go. Allah sarki rayuwa. Daga yau na fita harkan ya mace. Ranka kana kallo zaka mace. Luk ina duba harka sai na gane kwai alayi. Amma in ka duba san ai bana shaye-shaye. Ta kira ni party Jigawa na je. Zan musu show, na fara show kenan sai na aje my speaker, na hange Aisha fara doguwa. Ta haskaka, ina zuwa sai na ce, "Excuse my lady." Da budar baki sai ta ce na cika naci. Abun ya ban mamaki sosai kamar a mafarki. Sai na ce, "Haba my ladies, baki sani ba, babu faɗa, menene ya kawo ga ba?" Sai ta ce, "Ai na san bana san ka ba, ina da saurayi fari kyakkyawa ba irin ka ba, mawaƙi maroƙi, ka saka ni a gaba." Da na fara waƙa tun bani da harka, bani da kuɗi, balantana in sa a baka. In na koma gida na suna ta kuka, babu ruwan wanka, ɗaki babu fanka. Na zo gurin ki kina juya ni kamar fanka. Celebrity body shaki pipiriti, yan mata da sun ga ta masu ta yawo a titi. Ni ko ina cikin ɗaki banda aiki sai yin tsaki. Mene kike so in baki bayan na biya su ɗaki? Kina ta mun tsaki bayan na ka akwati. In baki so na sai ki ga iyayenki. Burin cikin raina na zama angonki. Ni fa da barin ki gara mashin ya buge ni. In ko na rasa ki dole za a kai ni rami. Ki ja ni mu je kamar raƙumi, ina bayan ki. In mata ya kamata ki gane cewa ina
Ni ma dai abin da zance da ‘yar uwa, mai haƙuri shi zai dace a rayuwa. Mun zamto abin kwatance a ‘yan uwa, keke kau da duk tunani na ba damuwa. Ban sanya da ke a ƙauna kin zamƙawa, duk me yaudara a ƙauna yana ruwa. Riƙe alkawari mu tai a tare mun shaƙuwa, ni ke zana baiwa ƙauna na rantsuwa. Soyayyar ki ta shige ni tai wanzuwa, in ba ke ba a gane kaina, ƙauna ta hauhawa. Jani ki kai ni ‘yar uwa, ba zan ƙi ki ba.